Idan ma saurare ba su manta ba, a kwanakin baya maniyata zuwa aikin hajji a ƙasar nan duk sun zaƙu a bayyana kuɗin zuwa aikin hajjin na wannan shekarar. Abin kuwa da ya sa suka zaƙun bai wuce jin cewar da suka yi ba za a rage kuɗin zuwa aikin hajjin na bana. Yanzu dai an bayyana kuɗin zuwa hajjin, amma gunaguni sun ƙaru akan cewa kuɗin sun yi yawa. 'Yan majalisar jihar Kaduna sun duƙufa wajen kare jama'a su da suka zaɓo su akan wannan al'amari. Domin a zaman majalisar na yau, babban abin da aka shawarta shine akan wannan batu, aka kuma zartar da shawara akan matakin na gaba da za a ɗauka. Nan Musa Ɗangiwa da ya halarci taron majalisar yana ɗauke da rahoto akan wannan al'amari.
A wannan Alhamis dai majalisar jihar Kaduna ta yi wani ɗan batu ne akan abin da Alhaji Jibril Muhammad da ke nan Kaduna ya gabatar mata, inda ya nemi majalisar ta yi wa gwamnatin tarayya kira don ta rage kuɗin zuwa aikin hajji daga naira 760 zuwa naira 500 na masu tashi daga Ikko da kuma jihar Kwara zuwa ƙasar Saudi. Haka kuma a yi irin wannan ragin ga mahajjatan da ke tashi daga Kaduna da Kano zuwa Makka. Don haka ya ce yin hakan zai sauƙaƙa wa jama'ar ƙasar nan wahalolin da suke samu a can ƙasar Saudi Arabia lokacin aikace-aikacen ibadarsu. A nan Alhaji Garba Ɗahir Bindawa ya goyi bayansa. Sai kuma Alhaji Jibrin Muhammad ya ci gaba da yin ƙarin bayanin cewa a bara dai duk alhajin da ya je Makka an mayar mashi da naira 200 bayan an ba shi wurin kwana. Amma ga shi yanzu ba a yi wa kowa irin wannan bayanin ba, ga alama ma abin zai fi haka. Daga nan ne Alhaji Dahiru Mai Gana da Alhaji da Sani Zakka suka ce idan an yi hakan wannan taimakon za a kyautata wa jama'ar ƙasar nan baki ɗaya. Sai Alhaji Dahiru Mai Gana ya ci gaba da cewa ai idan ba ana cikin aikin hajjin ba, kuɗaɗen da ake biya kamar zuwa Jidda naira 400 ne, me zai sa a ce wanda za shi aikin ibada an tsawala mashi? Lallai fa gwamnatin tarayya ta bar ko oho ga dukkan ayyukan ibada irin waɗannan. Alhaji Ali Dan Hassan kuma ya ce shi wato su dai duk abubuwan da za su taimaka wa jin daɗin jama'a da kwanciyar hankalinsu shine wanda suke buƙata. Don haka idan an mayar wa kowa naira 200 a bara, me zai hana a yi hakan a bana? Daga nan ne Alhaji Audu Mashi ya tashi ya yi wa majalisar bayanin cewa shi dai yana ganin kamata ya majalisar ta yi wa hukumar alhazai ta ƙasar nan kira da ta yi wa al'ummar ƙasar nan cikakken bayani akan shirin da ta yi a wannan shekarar, wanda a ganin shi babu wani bambanci da abin da aka yi wa alhazan da suka je aikin hajjin bara, domin kuwa ya taimaka wa alhazan da ba su taɓa zuwa ƙasar Saudin ba. Alhaji Audu Mashi ya ce idan bayanin da hukumar alhazan ta yi majalisar ta ga bai yi daidai da abin da suke so ba, daga nan ne za a yi wa gwamnatin tarayya da kuma hukumar alhazan wannan kira don ta yi gyara, kamar yadda za a yi wa alhazan taimako yadda ya dace. Dukkan 'yan majalisar da shugaban majalisar Malamin Abubakar Dan Musa ya nemi jin ra'ayinsu, wato gaba ɗaya suka amince da sai an nemi hukumar alhazai ta yi bayanin yadda suka yi shirin wannan shekarar akan biyan waɗannan kuɗaɗe. Ko abin da aka yi bara haka za a yi a bana wajen maida wa kowa da naira 200 da kuma wurin kwana. To amma wato batun da Mr. Habu Mutum ya kawo wa majalisar akan wannan takarda ta aiki na wannan rana shine ke biye da na Alhaji Jibo Muhammad, wanda yake cewa tun da Najeriya na amfani da irin tsarin gwamnatin shugaba mai cikakken iko ne, za a yi kyau idan an naɗa wasu 'yan majalisar su ziyarci jihohin tarayyar Amurka don su yi nazari kuma su san irin wannan tsari na gwamnati. Ya ce waɗansu jihohin daga cikin tarayyar ƙasar nan sun riga sun kai irin wannan ziyara, kuma ya ce yana son majalisar ta nemi magatakardar majalisa
ya samo
dukkan masu girma mashawarta fasfo da hanzari. To shi ne ba mu ji an ce komai a kan shi ba, ko da shike dai kamin majalisar ta fara zamanta, shugaban majalisar mu da 'yan kallo mu fice za su yi 'yar gida tukuna. Daga baya ne da suka ƙare aka ce mu shigo dukkanmu.